Roƙon arziki ya bani fili a garin nan zo in gina katafaren kanti kamar yadda na saba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kuma za mu tabbatar maka cewa 'yan kasuwanmu da yaranmu da su yi aiki da kai, za mu tursasa su mu ga cewa sun bi tarbiyya mai kyau, yadda ba za a yi maka sama da faɗi da dukiyanka ba, kuma ba za a maka wargi da dukiyanka ba, kuma ba za a yi cuta ba, insha Allah.
Ya Allah, taya shi da kanka.
Ga wasu na ta yi mishi suka.
Ƙaura na ta yi mana aiki, sun ce a ana mana sata.
Ya Allah, taya shi da kanka.
Ga wasu na ta yi mashi suka.
Ƙaura na ta yi mana aiki, sun ce a ana mana sata.
Roƙon arziki ya bani fili a garin nan zo in gina katafaren kanti kamar yadda na saba. Kuma in ɗauki ma'aikata na nan garin Bauchi, hatta manajan ma a nan garin Allah da zan samu. Tun daga kan wanda zai gina har zuwa kan injiniyan, in Allah ya yarda duk mutanen Bauchi zan ɗauka. Saboda ni burina ne duk garin da na je in ga cewa na samu 'yan garin wanda za su koya musu abubuwan da Allah ya hore min na koya. Domin wannan abu da yake damun mu na arewa, yaran mu koyaushe a ce mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. To shi sa muke son duk inda muka san yaran mu a arewa, mu mu koya musu wani abu wanda za su riƙa, ya zama su ma Allah kai su wani matsayi. Wannan shine babban burina. Ina neman kuma mai martaba ya bani guri wanda zan zo in gina wannan abu kuma a cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya haɗa mu a nan yau Talata 23 da watan February, wanda wannan babban bako ya kawo mana ziyara na zumunci, kuma muna gode masa, muna gode wa Allah da ya sa muka ga wannan rana. Wannan rana wato ya zama abin alfahari da kuma godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda wannan bawan Allah ba ƙaramin mutum ba ne, kuma ba abin wasa ba ne. Mutum ne da ya fice wajen kasuwanci a Najeriya, kuma ya kawo wani ƙuduri na ba da kaya masu rahusa a duk inda yake da store, wato Sahad Store. Tunda ya fara a Kano har ya zo Abuja, kowa ya gani kuma ya shaida irin yadda ya kawo kasuwanci yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, ba tare da riba ba. Muna godiya kuma muna alfahari da kai, kuma har ya kasance ka kama wannan gudumawa na ziyara kawai, ba ma ƙudurin da ka zo da shi ba. Mun gode wa Allah, saboda yau ga 'yan kasuwa sun sani wurinsa ake zuwa a Kano a sari kaya. Yawancinsu dilolinsa ne wanda yake ba da kaya, wani sa'i a ɗauka a bashi, wani sa'i a biya, kuma ba tare da tsawwala wani kuɗi a kai ba. Idan har zai zo Bauchi kuma ya ga ya dace ya zo ya taimaka mana wa mutanen Bauchi, ya gina wannan babban kanti da ya ce yake so ya gina, kuma ya amfani da 'yan Bauchi kamar yadda ya gaya mun a ofis, zanen ma yana so 'yan Bauchi ne su yi. Ya je ya duba, saboda mu ba mu ɓata lokaci, ya dudduba kuma ya zaɓi wurin da suka dace, kuma mun yi alkawari cikin sati ɗaya insha Allah za a bashi. Kuma za mu tabbatar maka cewa 'yan kasuwanmu da yaranmu da su yi aiki da kai, za mu tursasa su mu ga cewa sun bi tarbiyya mai kyau, yadda ba za a yi maka sama da faɗi da dukiyanka ba, kuma ba za a maka wargi da dukiyanka ba, kuma ba za a yi cuta ba, insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ina ba da umarni wasu kwamishinoni guda biyu cewa wannan abu na sa jari ne, ba wai wani abu da za mu ɗauka daga ciki a gwamnatance ba ne, amma abin da za mu samu da yawa wajen samun haraji da kuma bunƙasa kasuwanci. Saboda haka cikin sati ɗaya da na faɗa, da Allah kada a bani kunya, a ga cewa kamar yadda na san kwamishina Profesa ne wajen ma'anan wajen aikin filaye, na san zai iya gamawa. Mun duba wani wuri wajen village, Games Village, wanda shi ne yake cikin birnin Bauchi, kuma dama za mu gina babban titi wanda za ta taso tun daga YM Shafa, ita ma an taso daga Yalwa a je ta wurin, kuma ga wanda muke ginawa wanda za ta fi Federal Lowcost. Saboda haka wurin a buɗe ne, ya dace ƙwarai da gaske, ba za a samu matsala wajen motoci ba ko kuma abin hawa. Allah ya saka maka da alheri, Allah ne da kai gida lafiya. Idan wajen ya fi dacewa da Allah ya ƙoƙari cikin sati a ga cewa an bashi. Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai, Alhaji Injiniya. Madalla.
Gwamnatin Bala Kaura.
Shekara guda ta yi.
Bana tafi bara har da bariyan can ma.
Gwamnatin Bala Kaura.
Shekara guda.